العليم من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. والصلاة والسلام على رسول الله وعلى آله وصحبه ومن والاه. اللهم اغفر لنا ولشيخنا والسامعين. قال المصنف رحمه الله: باب الحلاق. قال: حدثني يحيى عن مالك عن نافع عن عبد الله بن عمر رضي الله عنهما أن رسول الله صلى الله عليه وسلم قال: اللهم ارحم المحلقين. قالوا: والمقصرين يا رسول الله؟ قال: اللهم ارحم المحلقين. قالوا: والمقصرين يا رسول الله؟ قال: والمقصرين.
بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على أشرف النبيين وإمام المرسلين، نبينا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين، وبعد. فإن أصدق الحديث كتاب الله، وخير الهدي هدي محمد صلى الله عليه وآله وصحبه وسلم، وشر الأمور محدثاتها، فإن كل محدثة بدعة، وكل بدعة ضلالة، وكل ضلالة في النار. وبعد، السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Muna jaddada yabo da godiya ga Allah subhanahu wata'ala, wanda cikin ni'imar shi da falalar shi ya kaddari kawo wannan yammaci na 22 ga watan Zulqa'ada, hijirar Annabi sallallahu alaihi wasallam daga Makka zuwa Madina shekara 1441, wanda ya daidai da 14 ko ga watan bakwai shekara ta 2020. Allah cikin ikon shi da yardan shi ya sake haɗa mu a wannan masallaci mai albarka, masallacin Juma'a na Jama'atu Izalatul Bid'a wa Iqamatis Sunna na garin Durku a unguwar Gwana, domin ci gaba da karatunmu cikin littafin Muwatta na Imamu Malik, Imamu Daril Hijra, Allah ya ji shi da rahama. Muna na cikin Kitabul Hajji, za mu tashi a babi na 60, babul hilaqi, wato babin da ya zo da bayani game da alhilaq, ma'ana aski, aski na wato kwalkwabo ga wanda ya aikin hajji ko kuma umara, wanda babin da ke biye da shi, shi kuma na taksir ko na saisaye, wanda suna tafiya ne a tare saboda dukkansu aiki ɗaya suke yi, sai dai ɗaya ya fi ɗaya falala, kamar yadda wato wannan hadisin da aka karanto ya bayyana. Sannan za mu ji abubuwan da za a tattauna a ƙarƙashin babin alhilaq, wato wasu babuka ne guda shida, kamar yadda Suleiman ibn Khalaf Albaji ya ambato su a cikin Al-Muntaka. Za mu ji su insha Allah a taƙaice daga bakin shi. Ya ce, babun fil hilaqi, babul hilaq, wato babin aski. Ubaidullah ya rawaito hadisi na farko a wannan babin daga baban shi Yahya, shi kuma an Malikin an Nafi'in an Abdullahi ibn Umar radiyallahu anhuma anna Rasulullahi sallallahu alaihi wasallam qala: اللهم ارحم المحلقين. قالوا: والمقصرين يا رسول الله؟ قال: اللهم ارحم المحلقين. قالوا: والمقصرين يا رسول الله؟ قال: والمقصرين. Annabi sallallahu alaihi wasallam ya yi addu'a ya ce, Allahumma ya Allah, irhamil muhalliqin, ka yi rahama ga masu askin kwalkwabo, masu wato aske gashinsu gaba ɗaya su ya zama babu gashi. Allah ka yi rahama gare su. Qalu, sai sahabbai suka ce, wal muqassirina ya Rasulullah, har da masu saisayen ma ya ma'aikin Allah, domin wasu saisaye kila suka yi. Sai ya sake cewa, Allahumma arhamil muhalliqin, ya Allah ka ji kan masu kwalkwabo. Suka ce, qalu: wal muqassirina ya Rasulullah, suka ce har da masu saisaye ma ya ma'aikin Allah. Qala: wal muqassirin. Mafi yawan riwaya haka ya zo da muhalliqina sau biyu, a na uku wal muqassirin. An samu hanyoyi da yawa da suka zo da riwayoyi da yawa daga Malik da suka zo da Allahumma arhamil muhalliqina har sau uku kafin wal muqassirina a na huɗu. So wannan abin da yake nuni zuwa gare shi shine fifita al-muhalliq akan al-muqassir, wato wanda ya yi kwalkwabo ya fi falala sama da wanda ya yi saisaye a aikin hajji ko umara. Sai dai mutumin da ya yi tamattu'i ya zama ya yi aikin umaran shi a cikin ashhurul hajji, musamman gab da kwanakin aikin hajji, Abin da ya fi a ta fuska a ta ɓangaren shi shine abin da wato shine saisaye, saboda ya yi aski na ƙwarƙwaro bayan ya wato ya dawo ranar sallah. Sannan mata kuma dama ba su da komai sai saisaye, kamar yadda za mu ji ƙarin bayani insha Allah. Na'am.
قال: وحدثني عن مالك عن عبد الرحمن بن القاسم عن أبيه أنه كان يدخل مكة ليلا وهو معتمر، فيطوف بالبيت وبين الصفا والمروة، ويؤخر الحلاق حتى يصبح. قال: ولكنه لا يعود إلى البيت فيطوف به حتى يحلق رأسه. قال: وربما دخل المسجد فأوتر فيه ولا يقرب المسجد ولا يقرب البيت.
Na'am. Ya ce wa haddathani an Malik an Abdurrahman ibn al-Qasim an abihi al-Qasim ibn Muhammad ibn Abi Bakr as-Siddiq annahu kana yadkhulu Makkah laylan, ya kasance yakan shiga Makka da daddare, wa huwa mu'tamirun, alhali ya ɗauko harama ta umara, fa yatufu bil baiti, sai yayi tawafi na ɗakin Kaaba, wa baina Safa wal Marwa, ay wa yas'a baina Safa wal Marwa, sai yayi sa'ayi tsakanin Safa da Marwa. In mutum yayi wannan biyun dama a cikin umara, saura me? Saura aski. Amma wa yu'akhiru al-hilaqa, sai ya jinkirta askin shi, hatta yusbiha, har sai ya waye gari. Imam Zarqani ya ce idh la haraja alaihi fi ta'khirihi, saboda babu wani damuwa, ba wani kunci akan shi don ya jinkirta shi. Idza shaghalahu anhu mani'un, idan wani abu ne ya hana shi, ya shagaltar da shi, ya zama bai samu yin askin ba a lokacin da ya gama sa'ayi, wanda asali kana gama sa'ayi sai aski, musamman a umara kenan. To wani abu ya shagaltar da shi, bai samu yayi aski ba da gama sa'ayi, ce babu wani haraj. Wa adhunnuhu lam yajid fil layli man yahliqu, ce ina ma zaton bai samu wanzami ba ne da daddare. Ya ce qalahu Abu Umar, Abu Umar ibn Abdul Barri shi ya faɗi wannan ihtimali. Kenan babu laifi don mutum ya jinkirta, amma kuma kada mutum ya sanya tufafin shi wato ɗinkakku har sai ya yi aski. Idan mutum ya gama sa'ayi tsakanin Safa da Marwa, kafin ya yi aski ya sa tufafin shi, to ya aikata mahzur, ya aikata abin da aka hana mai harama aikatawa, dole zai yi fidiya, wato dole zai yi fidiya. Na'am, ya ce wa yu'akhiru al-hilaqa hatta yusbiha. Qala, ya ce walakinahu la ya'udu ila al-bayti fa yatufu bihi, baya sake dawowa ɗakin Ka'aba yayi dawafi hatta yahliqa ra'sa, har sai yayi aski. Yace Imamu Zarqani ya ce saboda kar ya zama yayi dawafi biyu a umara ɗaya, saboda yanzu yayi dawafi, yayi sa'ayi, kafin yayi aski idan ya sake dawafi, dawafin me yayi? Domin umara bata kammala ba, sannan ya sake wani dawafi a cikin harama ɗaya kuma umara ɗaya. Saboda haka wannan shi yasa baya yi, saboda wacce zai sake ta nafila ce, aikin farillan kuma bai kare ba. Wa yu'akhiru al-hilaqa hatta yusbiha. Qala walakinahu la ya'udu ila al-bayti fa yatufu bihi hatta yahliqa ra'sa, har sai yayi aski. Qala wa rubbama dakhala al-masjida, yakan ma shiga masallaci, fa autara fihi, yayi sallan witiri, wala yaqrabu al-baita, ba zai ma kusanto ɗakin Ka'aba ballantana yayi tawafi. Kenan dai yana iya jinkirta askin shi, amma baya yarda ya sake wani ɗawafi a tsakani sai bayan ya yi aski, saboda kammaluwan aikin umaran shi ne yin aski. To ba zai yi wani ɗawafi ba na nafila kafin aikin farilla ya kammala. Na'am.
قال مالك: التفث حلاق الشعر ولبس الثياب وما يتبع ذلك.
Na'am, Imamu Malik ya fassara at-tafath kamar yadda ya zo a cikin aya, shine hilaqu sha'r, aske gashi, wa libsu thiyabi, da sanya ɗinkakkun tufafi bayan mutum ya yi tahalluli, wa ma yatba'u dhalik, da abin da ke bin wannan na aski ko kuma yanke farce ko kuma halaccin Kashe kwarkwata da sauransu, wanda Malikiya duk waɗannan suna ganin ba a yin su. Misali, mutum ya sosa kan shi ma da ƙarfi kwarkwata ta mutu, to zai samu ɗan matsala. So wannan duka halatta su shine ilqa'ut tafaf. So at-tafafu shine gusar da waɗannan abubuwan da aka hana mai harama gusar da su saboda shigar shi harama. Da ya yi tahalluli lokacin da ya halatta ya gusar da su, to shine lokacin da ya halatta, wato ilqa'ut tafaf. Na'am.
قال يحيى: سئل مالك عن رجل نسي الحلاق بمنى في الحج، هل له رخصة في أن يحلق بمكة؟ قال: ذلك واسع، والحلاق بمنى أحب إلي.
Na'am, qala Yahya, Yahya ibn Yahya ya ce su'ila Malik, an tambayi Imamu Malik fatawa, an rajulin, game da wani mutumin da ko mutumin da nasiyar hilaqa bi Mina, ya manta da yayi aski tun a Mina, wanda asali a Mina ne wurin aski, saboda nan Annabi sallallahu alaihi wasallam yayi, kamar yadda za mu ji ƙarin bayani daga Suleiman ibn Khalaf Albaji. To ya manta bai yi ba a Mina fil Hajj, aikin hajji, hal lahu rukhsatun fi an yahliqa bi Makka, shin an mishi rangwame yayi askin shi a Makka? Qala zalika wasi'un. Imam Malik ya ce wannan abu ne mai yalwa, ya halatta, amma wal hilaqu bi Mina ahabbu ilayya, a ce yayi askin shi a Mina shi yafi soyuwa a gare ni kenan, saboda shi ne asalin wato sunna, ma'ana shi ne asalin abin da Annabi sallallahu alaihi wasallam yayi, amma dan mutum yayi a Makka bai saba wa shari'a ba. Na'am.
قال مالك: الأمر الذي لا اختلاف فيه عندنا أن أحدا لا يحلق رأسه ولا يأخذ من شعره حتى ينحر هديا إن كان معه، ولا يحلق من شيء حرم عليه حتى يحل بمنى يوم النحر، وذلك أن الله تبارك وتعالى قال: ولا تحلقوا رؤوسكم حتى يبلغ الهدي محله.
Na'am, qala Malik, Imam Malik ya ce al'amru alladhi la ikhtilafa fihi indana, al'amarin da babu saɓani a cikin shi a wurinmu, ma'ana mutanen Madina ko malaman Madina, anna ahadan la yahliqu ra'sahu, cewa kada wani ya aske kanshi, wala ya akhudhu min sha'rihi, kada ya rage wani abu daga gashin shi ko wani ɓangare na jikin shi, hatta yanhara hadiyan, har sai ya soke dabbar shi ta hadaya, in kana ma'ahu, idan yana tare da dabbar. Wala yahillu min shay'in haruma alaihi, babu wani abin da zai halatta gare shi wanda dama ya haramta gare shi sakamakon harama, babu wani abin da zai sake halatta gare shi ya aikata daga cikin abin da aka hana shi saboda shiga harama, ma'ana mahduratul ihram, hatta ya hilla, har sai ya yi tahalluli biminan amina yawman nahri, a ranar sallah. Saboda amina duk abin da ya shafi jifa amina, suka amina, aski amina, ko duka abubuwa ukun nan amina ake yin su. Na hudun ne kawai ake yin su a Makka, wato tawaful ifada. Wa zalika anna Allah Tabaraka wa ta'ala qala, abin da yasa Imam Malik ya wannan fatawar shine saboda Allah ya ce wala tahliqu ru'usakum, kada ku aske kawukanku, wato kada ku aske gashin kanku, hatta ya bulugha al-hadiyu mahilla, har sai hadaya ya kai inda za a wato soke shi, shine Mina. Saboda haka kenan yadda Allah subhanahu wataala ya ce kada ku aske har sai kun yi suka, to babu wani abin da wato ba sa so su saba wa abin da ya zo a Qur'ani, tunda Allah ya ce wala tahliqu ru'usakum hatta yablugha al-hadi mahilla, to kada wani ya saba wa wannan, shine daidai, saboda shine yadda Allah subhanahu wataala ya tsara. Kuma dama haka Annabi sallallahu alaihi wasallam ya aikata a ranar da ya yi jifa, sannan ya yi suka, sannan sai ya yi aski, sannan kuma ya ce khudhu anni manasikakum. Saboda haka kenan kada mutum da gangan ya saba wa wannan, duk da cewa an tambayi Annabi sallallahu alaihi wasallam game da ayyukan ranar sallah a hajji, ya ce wato babu wani aiki da aka ce mishi an gabatar da shi akan wani ko an jinkirtar da shi, face ya ce if'alu wala haraj, ko kuma if'al wala haraj, ka aikata babu laifi.
Wanda ya ce ya yi tawafi kafin ya yi aski, wanda ya ce ya yi aski kafin ya yi suka, ko kuma wanda ya ce duk wani abu na ranar sallah wanda aka gabatar da wani akan wani cikin waɗannan abubuwa guda hudun da asali jeruwansu shine arramiyu, thumma an-nahru, thumma al-halqu, thumma at-tawaf. To duk wanda aka gabatar akan wani babu laifi, amma kuma abin da yafi shine a bi tsarin da Annabi sallallahu alaihi wasallama ya bi, ma'ana abin da ya yi aikace, wanda kuma haka Allah subhanahu wata'ala ya ambata a cikin Alƙur'ani. Na'am.
قال المصنف رحمه الله: باب التقصير. قال: حدثني يحيى عن مالك عن نافع أن عبد الله بن عمر رضي الله عنهما كان إذا أفطر من رمضان وهو يريد الحج لم يأخذ من رأسه ولا من لحيته شيئا حتى يحج. قال مالك: ليس ذلك على الناس.
Na'am. Babi na 66 cikin Kitabul Hajji, Imam Malik rahimahullah ya ce babu taqsiri. Ba ai 61. Babi na 61 a cikin Kitabul Hajj, Imam Malik ya ce babu taqsir, babin saisaye. Mun wuce wancan alhilaq, kwalkwabo, wannan kuma a taqsir, saisaye, ya zama mutum ya rage gashin shi ne ba ya kwalkwale kanshi gaba ɗaya ba, wanda shi ne ya zo shi ma a wancan babin, saboda Annabi ya yi addu'a sau biyu ko uku ga masu kwalkwabo, amma shi ma mai saisaye ya samu ɗaya, wanda yake nuna shar'antuwan yin saisaye. To nan zai zo kenan da wani ƙarin bayani bayan abin da ya shafi halacci. Ubaidullah ya ce haddathani Yahya an Malikin an Nafi'in anna Abdullah Ibn Umar radiyallahu anhuma kana idza aftara min Ramadan wa huwa yuridu al-hajj. Abdullahi dan Umar ya kasance da an sha ruwa a watan Ramadana, idan yana nufin aikin hajji a wannan shekaran, lam ya'khudh min ra'sihi wala min lihiyatihi shay'an hatta yahujja, baya rage komai daga gashin kanshi ko gemun shi har sai ya yi aikin hajji, saboda ya samu yawan tafas wanda zai cire idan an yi aikin hajji. Taruwansu yana daga cikin abin da wato ibada ce, saboda haka aske, wato aske su ibada ne bayan an yi aikin hajji, saboda haka yakan bashi saboda ya taru. Wannan zai iya ƙarfafa maganan malamai da suke cewa idan mutum ya yi umara a cikin ashhurul hajji, ya zamana a lokacin zai yi aikin hajji, ma'ana zai tamattu'i kenan a kusa da kusa, to kada ya yi kwalkwabo a lokacin da ya gama umara, ya yi saisaye saboda bayan hajji ya samu abin da zai aske. Tunda Abdullahi dan Umar ya ma ƙi ya yi askin saboda tara gashin, saboda ya yi askin. Domin babu aula a ce kar ka kwalkwale shi duka kenan, saboda ka yi ibada ta saisaye a farko, ka yi kwalkwabo a ƙarshe. Wannan shi yasa ƙila ko kuma yana daga cikin abin da zai ƙarfafa abin da ko ya fito da wajahin abin da ya sa malamai suke fifita wancan, tare da cewa da mutum zai yi kwalkwabon a umara ya samu wannan addu'a uku, sannan idan ya zo hajjin ma ya bi, wato aka ƙara ɗora aska aka sake siɗewa, ya samu ƙarin addu'a uku, babu laifi. Amma dai suna faɗin haka saboda wato ganin cewa shi ma askin ibada ne, to idan mutum ya yi saisaye sannan ya zo ya kwalkwabo, suna fifita haka. To wannan Abdullahi dan Umar yana yin haka, kaga kenan fa wata 2 da kwana nawa? 10. Wata 2 da kwana 10 yana barin gashin shi da komai baya tabawa saboda ya su taru ya aske a wannan lokacin. So Imamu Malik ya ce, qala Malik laysa zalika ala nas. Wannan bai zama wajibi ba akan mutane, wanda zai iya yayi. Shi ma Abdullahi dan Umar ƙarfin imanin shi ne, to wanda imanin shi ya kai ƙarfin yayi haka sai yayi, amma ba wajibi ba ne akan mutane, saboda bai zo ba a babin umarni ko kuma daga Annabi sallallahu alaihi wasallam a babin wajibci. Ya ce min lihyatihi, duk da cewa zai ƙara zuwa a gaba Wanda yana nuna cewa yana aske gemu Abdullahi dan Umar, kuma yana cikin waɗanda suka ruwaito hadisan barin gemu, tara gemu yana daga ciki. Wani malamin yake cewa idan ma wannan maganar tana nufin aske gemu ne, to wa idza khalafa ar-rawi ma rawa fal-ibratu bima rawa la bima ra'a. Idan marwaicin hadisi ya saba abin da ya ruwaito, to la'akari da za a yi da abin da ya ruwaito ne da ba da abin da aka ga yana yi ba. Amma ballantana ma wannan ya zo ne kawai aikin hajji. Malamai suka ce shi kuma Abdullahi dan Umar yana tawilin, yana fassara wata aya ce daga cikin ayoyin Alƙur'ani da Allah ya ce la tadkhulunna al-masjid al-harama in sha Allahu aminina muhalliqina ru'usakum wal muqassirin. Wato kuna masu aske kanku kwalkwal, kuna masu rage gemu. Saboda haka shi alhalqu wat taqsir a nan ba wai abu biyu ba ne daban-daban, abu ne ba wai kai ɗaya ko kai ɗaya ka bar ɗaya ba ne. Ma'ana wato shiga Makka ne kawai ke da wannan hukunci. Shi yasa in ya zo shiga Makka, ma'ana in ya zo aikin hajji, sai ya kwalkwabo, ya ɗabbaka muhalliqina ru'usakum wal muqassirina, sai ya rage gemun shi. Dama kuma ya bashi tsawon lokaci ya taru. Shi yasa ake cewa idan ya kai kamu uku, abin da ya ɗoru daga ƙasa sai mutum ya rage shi. Ma'ana abin da yake ragewan wani abu ne kaɗan da ya ɗoru a kan kamu uku, wanda nashi in ya kama. Saboda haka wannan malamai suka ce baya nuna cewa Abdullahi dan Umar yana halatta aske gemu, saboda mun san Abdullahi dan Umar da tsananta wa kanshi akan bin sunna, abin da ma asali malamai da yawa na usul ba sa ganin shi a matsayin mustahabi, shi kawai in annabi ya yi abu magana ta ƙare. To kuma an sa annabi sallallahu alaihi wasallam bai aske gemu, saboda haka ba yadda za Abdullahi dan Umar ya aske gemu a matsayin yana nuna halaccin shi ko kuma yana ɗaukar shi a matsayin sunna. Sai dai wannan da ya kawo kuma malamai sun yi magana maganganun nan biyu, ko dai ɗaya ita ce fassara wannan ayar da ya yi ya ɗauke ta haka, ko kuma a ɗauki al'ibratu bima ra'a bima rawa la bima ra'a, wallahu ta'ala a'lam. Wannan kuma baya cin karo da ka'idar malamai na cewa idan aka samu saɓani, wato sai a duba marwaicin hadithin yadda aikin shi yake, ma'ana maganar shi a ciki ita za a rinjayar. So wannan ba saɓani ba ne na fassarar hadisi, wannan abu ne da hadisi ya fito fili baya buƙatar fassara, kowa ya gane ma'anar shi. Sai aka ga aiki saɓanin haka, to sai a bar wa wanda ya aikin aikin shi a nema mishi mafita, amma ba za a bar zahirin hadisin a ɗauki ra'ayin wanda ya saba wa hadisin ba, saboda hadisin ne hujja ba aikin wanda ya ruwaito hadisin ba. Muna fahimta? Wallahu ta'ala a'lam. Na'am.
قال وحدثني عن مالك عن نافع أن عبد الله بن عمر رضي الله عنهما كان إذا حلق في حج أو عمرة أخذ من لحيته وشاربه.
نعم، يتي وحدثني عن مالك عن نافع أن عبد الله بن عمر كان إذا حلق في حج أو عمرة، إذا يأسكي أيكن حج أو عمرة، أخذ من لحيته وشاربه، yakan rage gemun shi da gashin bakin shi. Wannan duka ya shiga cikin bayanin shi, ya shiga cikin bayanan da suka wuce a baya. Na'am.
قال وحدثني عن مالك عن ربيعة ابن أبي عبد الرحمن أن رجلا أتى القاسم بن محمد فقال إني أفضت وأفضت معي بأهلي، ثم عدلت إلى شعب فذهبت لأدنو من أهلي، فقالت إني لم أقصر من شعري بعد، فأخذت من شعرها بأسناني ثم وقعت بها، فضحك القاسم وقال: مرها فلتأخذ من شعرها بالجلمين. قال مالك: أستحب في مثل هذا أن يهرق دما، وذلك أن عبد الله بن عباس رضي الله عنهما قال: من نسي من نسكه شيئا فليهرق دما.
Na'am. Yace wa haddathani an Malik an Rabi'ah ibn Abi Abdurrahman anna rajulan ata al-Qasim ibn Muhammad. Wani ya zo wurin al-Qasim ibn Muhammad ibn Abi Bakr as-Siddiq radiyallahu anhu, faqala, ya ce, kenan ɗaya daga cikin al-fuqaha as-sab'a, inni afattu, ya ce ni na yi tawafin ifada, wa afattu ma'i bi ahli, kuma na yi tare da matata, thumma adaltu ila shi'bin, sannan sai na ɗan ratse zuwa wani ɗan kwararo tsakanin dutse da dutse inda za a ɗan ɓuya. Fa dhahabtu li adnuwa, haka ne? Yawa, fa dhahabtu li adnuwa min ahli, sai na je domin in kusanci matata. Fa qalat, sai ta ce, inni lam uqassir min sha'ri ba'du, har yanzu fa ni ban yi aski ba tukunna. Fa akhadtu min sha'riha bi asnani. Ya ba zai iya jira har sai ta yi aski ba, sai ya sa haƙorin shi sai ya rage mata gashi. Rajul. Thumma waqa'tu biha, sannan na auka mata, ma'ana ya biya buƙatar shi. Fa dhahika al-Qasim, al-Qasim ibn Muhammad sai ya dariya, ya dariya saboda mamaki, kama haka Imam Zarqani ya ce, wato saboda mamakin abin da wannan bawan Allah ya yi. Wa qala, sai ya ce, murha falta'khudh min sha'riha bil jalmaini ko bil jalamaini, ka umarce ta ta aske kanta ta ɗan yi saisaye da almakashi, saboda ba da haƙori ake yi ba. Imam Zarqani ya ce, qala Abu Umar, wa inna ma qala dhalika li anna at-taqsira bil asnani laysa huwa min ash-sha'ni. Ce kawai ya ce ka ce ta rage da almakashi ne domin ba da haƙori ake aski ba. Walam yaf'al ar-rajulu haraman, ce don mutumin bai aikata wani haram ba, saboda matar shi ce kuma ya yi abubuwa waɗanda wato ya yi tawaful ifada, saboda haka ya gama tahalluli shi. Ita kuma aski ne bata yi ba, to ya mata, saboda haka wannan gwargwadon abin da zai fitar da ita daga wani abu na laifi ya samar mata da shi da haƙorin shi. Ya ce li'annal waqa ba'da al-ifadati halalun, saboda saduwa bayan tawaful ifada halal ne, lakinnahu asa'a bi wadiha qabla an tuqassira fa 'alayha at-taqsir la ghayr. Amma ya munana da bai barta ta yi aski yadda aka saba ba har ya kusance ta, saboda haka ba wani abu a kanta sai dai yin askin kawai. Walam yara al-Qasim addama, al-Qasim ibn Muhammad bai ce akwai wani yanka a kanta ba, saboda Annabi sallallahu alaihi wasallam dama ya ce if'al wala haraj a ayyukan ranar sallah. So wannan kenan yana nuna cewa abin da ya dai ba laifi ba ne, amma kuma abin da ya fi dacewa shine da ya jinkirta har sai ta yi aski. Qala Malik, Imam Malik ya ce, astahibu fi mithli hadha an yuhriqa daman, ni a wurina na fi so irin wannan ya zubar da jini saboda ya kuɓuta daga shakka. Wa zalika, abin da yasa kuma nake ganin haka, anna Abdullahi ibn Abbas qala, saboda Abdullahi ibn Abbas ya ce, man nasiya min nusukihi shay'an falyuhriq daman, duk wanda ya manta da wani abu daga cikin ayyukan shi na hajji ko umara, nusuk, to ya zubar da jini.
Ma'ana kenan abin idan abin da wato zai mai da gurbin shi ne, ya mayar da gurbin shi kuma ya zubar da jini. Wannan zai zo cikin babi shida da ke cikin da Imam Suleiman ibn Khalaf ya fitar a cikin wannan babin alhalq wa taqsir. Babi na shida shine halil hilaqu min an-nusuk aw min at-tahallul. Ma'ana kenan aski kam yana cikin aikin hajji ne ko kuma shi sauke harama ne? To a nan da ya fito fili, Abdullahi dan Abbas ya ce man nasiya min nusukihi shay'an falyuhriq daman. Sannan abin da aka manta, Imam Malik ya ce ya fi so a zubar da jini shine mai taqsir. Saboda haka a wurin Imam Malik kenan at-taqsir wal hilaq min an-nusuk. Na'am.
قال وحدثني لقي رجلا من أهله يقال له المجبر قد أفاض ولم يحلق ولم يقصر، جهل ذلك، فأمره عبد الله أن يرجع فيحلق أو يقصر ثم يرجع إلى البيت فيفيض.
Na'am. Ya ce wa haddathani an Malik an Nafi an Abdullah Ibn Umar radiyallahu anhuma annahu laqiya rajulan min ahlihi. Ya haɗu da wani daga cikin iyalan shi, ma'ana ƴan uwan shi, yuqalu lahu al-Mujabbar, ana kiran shi al-Mujabbar. Asali sunan shi Abdurrahman ne, sunan baban shi ma Abdurrahman al ko Asghar ne. Da baban shi ya mutu, an ce baban shi ya rasu yana ciki, sai yana na Hafsa ta mishi, ta raɗa mishi suna, wato ta mishi laƙabi da sai aka sa mishi sunan baban shi, sai aka mishi laƙabi da al-Mujabbar. Ta ce la'alla Allah yujbiruhu ko kuma yujbiruhu, wato mutum ne mai rauni wanda gashi kafin mahaifin shi ya rasu. To sai aka mishi laƙabi da wannan, wato da fatan Allah ya, wato kamar tafa'uli ne, mujabbar wanda ya samu kenan ɗauruwa daga abin da yake da shi na karaya. Kenan yana da karaya saboda ba shi da gata, yana da rauni. To amma Allah subhanahu wata'ala ya yi jabarin wannan karayan, a ɗaure mishi wurin, ma'ana ya zama kenan wanda zai samu gata duk da cewa ya rasa mahaifi. Wasu suka ce li'annahu saqata fankasar, ya faɗi ya karye, sai aka yi ɗaure shi, sai aka kira shi almujabbar. To duk dai biyun za su iya haɗuwa. Kila dama an sa mishi suna da wancan tafa'ulin, kuma kila ya karye kuma an ɗaure shi. Saboda haka mujabbar ne wanda ake mishi fatan ya zama mujabbar. To Abdullahi dan Umar ya haɗu da shi, qala qad afada, shi kan har ya riga ya tawaful ifada, wa lam yahliq wa lam yuqassir, bai aski ba, bai saisaye ba. Jahila zalika, ya jahilci haka. Fa amarahu Abdullahi an yarji'a fa yahliqa aw yuqassira. Sai Abdullahi ya ce ka koma ka sake, ka je ka yi aski ko kuma ka yi saisaye. Thumma yarji'a ila albayti fa yufida, sannan ya dawo ɗakin Ka'aba ya yi tawaful ifada, ma'ana ya koma ya ɗauko wannan jerin da tartibin ya sake su. Tare da cewa kamar yadda muka ji cewa da Annabi if'al wala haraj, yana nuna babu komai a kan shi, saboda ya gabatar da ɗawafi kafin ya yi aski, da aski da ɗawafi duk ayyukan ranar sallah ne. Kuma duk an tambayi Annabi game da gabatar da wani akan wani, ya ce if'al wala haraj. Saboda haka babu laifi a cikin aikin shi. Amma kuma su magabata ba sa rena sunna, ba sa rena sunna, ba sa, shi yasa su ba su cika wani damuwa da tambaya mustahabi ne ko farilla ba. Idan har Annabi ya yi ga yadda ya yi, to ga shi kawai sunna ce, kuma babu karama a wurinsu, saboda wanda ya yi ba ƙarami ba ne. Saboda haka duk abin da ya yi, musamman kuma ya ce khudhu anni manasikakum, to suna bibiyan shi, duk inda ya daga kafa nan za su taka. Wannan shine tsari ko kuma shine tafarkin magabata, wanda kuma shine abin da ya kamata har 'yan baya su kasance. Mu yanzu galibi Kamar ana tambaya me mustahabbi dan kar in yi, me makaruhi don in yi. Wato abinda su suka kira shi makaruhi sun nisance shi, mu kuma abinda muke nema mu san makaruhi ne don mu aikata ne, wai saboda ba zunubi. Ko kuma me abin mustahabbi ne ko farilla, mutum yana jira ne ji in mustahabbi ne to ba zai yi ba, saboda baya so ne kawai ya bar wajibi. To su sunna kawai sunna ce, ba sa rena ta, saboda Annabi sallallahu alaihi wasallam bai keɓance sunnar da za a yi koyi da shi a cikinta akan wacce ba za a yi ba cikin wato sunnoni masu ƙarfi da waɗanda ba su kai su ba. Na'am.
قال: وحدثني عن مالك أنه بلغه أن سالم بن عبد الله كان إذا أراد أن يحرم دعا بالجلمين فقص شاربه وأخذ من لحيته قبل أن يركب وقبل أن يهل محرما.
Na'am. Yace wa haddathani an Malik annahu balaghahu anna Salim ibn Abdullah radiyallahu anhu, Salim ibn Abdullah Ibn Umar, shi ma yana daga cikin al-fuqaha as-sab'a, manya-manyan malaman fikihu na garin Madina a zamanin tabi'ai. Yana daga cikinsu bisa saɓani, yana daga cikinsu bisa saɓani wato na malamai. Kana idza arada an yuhrima, idan yana nufin yayi, idan ya so wato yayi nufin yayi harama na aikin hajji ko umara, ko kuma aikin hajji ko umara, da abil jalamai, sai ya sa a kawo mishi almakashi, fa qassa sharibahu wa akhadha min lihiyatihi, sai ya rage gashin bakin shi, ya rage wani abu daga gemun shi, qabla an yarkaba wa qabla an yuhilla muhriman, kafin ya hau dabbar shi kuma kafin ya yi harama na aikin umara. Malamai suka ce saboda wato bayan harama babu abin da ya halatta ya taba, shi yasa yake taba su kafin ya yi harama. So wannan dukka kuma yana koma zuwa ga tawilin can ne, muhalliqina aw muhalliqina ru'usakum wa muqassirina. Saboda haka ba wai yana koma ba ne zuwa ga ɗaukan halaccin yin haka a koda yaushe a kuma kowane yanayi. Wallahu ta'ala alam. A nan Suleiman ibn Khalaf da ya kawo babin ya ce albabul awwal, da ya ce babul hilaq, ya ce wa fi zalika sittatu abwab. A ƙarƙashin wannan babin ya haɗa alhilaq wa taqsir, ya ce akwai babuka guda shida da za a fitar, ma'ana matsaloli na fikihu da ya kamata kafin mutum ya fita daga babin ya fahimce su, ya fahimci wato ya fahimce su a cikin waɗannan athar ɗin da muka ji a wannan babin. Albabul awwal, babi na farko shine min man hukmuhu al-hilaq wa taqsir, waye shi, waye yake da hukunci wato na yayi kwalkwabo ko kuma yayi saisaye, kenan wanda zai yi. Wal babu thani fi sifati al-hilaq wa taqsir, babi na biyu ya kamata mu fahimci yadda ake aski ko kuma yadda ake saisayen. Wal babu thalith fi mawdi'i al-hilaq wa taqsir, a ina ake yi. Al babu rabi'u fi waqtihima, yaushe ake yin su. Wal babu khamis fi ma yata'allaqu bihima min al-ahkam, abinda yake da alaka da sunan hukunce hukunce. Wal babu sadis hal huwa nusukun aw tahallul, shin al-hilaq shi ma yana cikin aikin hajji ne ko kuma shi warware harami ne na aikin hajji? To akan na farkon da ya ce al-awwal hukmuhu man hukmuhu al-hilaq wa taqsir, ko namiji shine yake da daman yayi askin kwalkwabo ko kuma yayi saisaye, wannan ya gabata. Abin da yafi falala shine kwalkwabo, saboda Annabi yayi addu'a har sau uku ga wanda ya kwalkwabo, sannan kuma Annabi aski yayi kwalkwal.
To da haka wannan duka biyu suna nuna falalan aske gashi gaba ɗaya akan yin saisaye, tare da halatta yin saisayen da kuma cewa zai wadatar. Wannan ga namiji kenan, amma mace ita dama asali ba ta da wani abu sai dai saisaye. Sai dai muna jin cewa malamai suna istithna'in idan mutum ya gama umara kusa da aikin hajji, to abin da suka fifita shine ya zama yayi wato saisaye saboda ya samu abin da zai aske a aikin hajji. Ya ce amma abin da ya shafi sifan yadda zai yi askin, to ya yi wani bayani wanda duka kowa ya san shi, na ganin ba buƙata wannan ya wanke kanshi da kaza a yi kaza. Ma'ana kenan yadda dai wanzami zai sa ka ka shafa sabulu, ya shafa maka sabulu da ruwa, sai sa aska, wannan babu wani matsala. Wannan yana daga cikin sifa, mutum ya fara da gefen dama sannan ya aske ko'ina da ko'ina, kar ya aske wani gefe ya bar wani gefe, saboda ru'us kai gaba ɗaya aka yi magana. Sannan Annabi sallallahu alaihi wasallama da ya zo gaba ɗaya kan shi ya aske, bai bar wani ɓangare ba. Amma game da ita mace kuma yadda za ta yi shine za ta yi taksir ne, wasu ka ce kamar ulmula, kamar kan ɗan yatsa, wasu ka ce ya ɗan fi shi kaɗan ko ya kasa shi kaɗan. Imam Malik ya ce ba shi da wani haddi a wurinmu. Saboda haka mace ta aske wani abu a gashinta wanda zai gaskata cewa ta yi aski, shikenan ta sauke wannan wato aikin na nusuk wanda shine na alhalq. Babi na uku kuma wanda shine fi mawdi'il hilaqi wat taqsir, game da a ina ne ake yin wato alhalqu wat taqsir. Ana yin su ne a wurare guda biyu, ko dai a Mina wanda shine asali ga wanda yake aikin hajji, ko kuma a Makka ga wanda shi kuma yake umara. Inda mutum zai jinkirta daga Mina ya zo Makka yayi, mun ji cewa babu laifi kamar yadda ya gabata. Albabu rabi fi waqti al-hilaqi wa taqsir, yaushe ake yin askin ko kuma saisayen? Yace ana iya musu lokaci iri biyu. Lokaci na farko ya zama zai iyakantu ne da zamani. Lokaci na biyu ya zama an iyakance shi da aiwatar da wani aiki. Sai a ce duk wanda ya yi kaza to ya halatta daga nan ya yi aski. Wannan an mishi lokaci kenan da aiwatuwan wannan aikin, ko kuma a yi mishi lokaci na zamani. Lokaci na zamani dai shine dama ranar 10 ga wata, ko wanda a ranar ne ake yin wato ake yin jifa, a yi suka, sannan a yi aski, sannan a yi ɗawafi. Sannan lokaci kuma wanda ya yi mishi lokaci da gabatar da wani abu shine a ranar daga duk mutumin da ya yi jifa ya yi suka, to daga lokacin askin shi ya yi. Albabul khamis fi ma ya ta'allaku bihi ma min al-ahkam, abin da yake wato rataye da su na hukunce hukunce, mun ji wasu a cikin wannan karatun. Shine ma'ana bayan misali idan abin da ya shafi aikin hajji ne, to ana so mutum idan ya yi aski bayan nan kuma sai ya yi ɗawafi. Idan a umara ne kuma, wato mutum baya sa tufafin shi ya koma cikin ɗabi'ar shi ta mutahallil, wato wanda yake tahalluli, wanda baya cikin harama, sai bayan yayi aski. Saboda haka aski shine ƙarshen nusuk a umara. So wannan yana daga cikin abin da yake da alaƙa da su na hukunci da waɗannan abubuwan da muka wuce na mutumin nan da ya kusanci matar shi qabla an tuqassira bi jalamaini ba da an qassaraha bi asnani. So wannan duka su yake nufin a duba a cikin abin da ya shafi hukunce-hukuncen wannan babin. Sai babi na shida wanda shine abin da ya shafi hal huwa nusukun aw tahallul. Mun ji cewa a wurin Malikiya suna fifita cewa huwa nusuk. Yace lana, in ji Suleiman ibn Khalaf, ya ce mu a wurin mu, ma'ana ma'asharal Malikiya, annahu nusukun, nusuk ne, ma'ana shi ma yana cikin ayyukan hajji.
Min manasik al-hajj, wa huwa ahadu qawlai Shafi'i, wa lahu qawlun akhar annahu mubahun ba'da al-hadari. Kenan ba an halatta shi ne bayan da an haramta. Yamna'u al-ihrama, fa idza zala al-ihramu zala tahrimuhu bil hilaqi wa taqlim al-adfar wa lubs ath-thiyabi. Kawai har ya tafi ya ce wa dalilu ala annahu nusukun yuthabu sahibuhu. Dalili da yasa muka ce shi ma yana cikin aikin hajji ba tahalluli ba ne, saboda wanda ya yi shi za a bashi lada ala fi'ilihi, akan aikata shi. Yace qawluhu ta'ala la tadkhulunna al-masjid al-harama in sha Allah aminina muhalliqina ru'usakum, har zuwa ƙarshen aya. Yace fa al-aya fa wasafa dukhul al-masjid ala hadhihi sifa فيما وعدهم به، ولو لم يكن نسكا مقصودا لما وصف دخولهم به، كما لم يصف دخولهم بلبسهم الثياب والتطيب. Mun gane kuwa? Shi wannan malamin, in kana so ka fahimci dalilin Malikiya a kowace matsala, to ka karanta littafin Suleiman ibn Khalaf, Al-Muntaka Sharhin Muwatta. In ya kawo magana zai ce wani ya ce, wani ya ce, wa daliluna, sai ya kawo wa wajhu. A Malikiyan ma idan da maganganu sun kai uku, sai ya ce wa wajhul qawli al-awwal annahu kaza, sannan ya sake taujihin wajahi na biyu, ya sake taujihin wajahi na uku akwai. Idan kuma da dalilai zai ce daliluna kaza, ya sai ce wa min jihatin nazar, wato an gama kawo dalili, to a iya nazari da reasoning kawai na hankali ma ga dalili, ga dalili. To a nan kaga da ya ce nusuk ne, me yasa ba a ce yana daga cikin tahallul ba? Saboda ya bambanta a aya, an sifanta su da shiga Makka da wannan sifan saboda yana cikin nusuk. Ba a sifanta su da shiga Makka da tufafi ba, ba a sifanta su da shiga Makka da shafa turare ba, wanda suna daga cikin tahallul. Saboda haka wannan yana nuna cewa kenan libsu thiyab ko wastimalu tib la laysa mithla madha, aiwa, al-hilaq wa aw at-taqsir. An gane kuwa? To an gane, alhamdulillah. In ba gane ba ma, alhamdulillah. Wallahu ta'ala alam. Abinda muka karanta daidai, Allah ya ba mu ladan shi, ba mu ikon aiki da shi. Abinda muka yi na kurakurai, Allah ya gafarta mana kurakuran mu, ya ba mu ikon fahimtar su, kuma ya ba mu ikon gyara su.
Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Ga tambaya ɗaya kamar haka, mai tambayar yana cewa, a tambaya ta ita ce, yarinya ce budurwa aka ɗaura mata aure, ba a sani ba tana tare da jini, to yaya matsayin wannan auren?
Ya yi daidai, sai ango ya kula. Ba laifi dan a ɗaura wa mace aure tana jini. Saki ne aka hana a saki mace tana jini, amma dan a ɗaura mata aure tana jini babu komai, sai dai a kula saboda gudun kar a aukar da su zuwa ga wani abu na saɓanin shari'a, saboda ba mamaki su gagara iya mallakan kansu su auka ga wato saduwa a cikin jini, saboda kuma alhali wato Allah subhanahu wata'ala ya hana. Allah ya hana a sadu da mace tana jini, hakanan ya hana a sadu da mace bayan ta gama jini kafin ta yi wanka. Allah ce fa'tazilun nisa'a fil mahid wa la taqrabuhunna hatta yatahurna, wato sai jinin ya ɗauke. Fa idza tatahharna, idan jinin ya ɗauke, idan suka yi wanka, fa'tuhunna min haythu amarakumullah. Saboda haka sai a kiyaye, idan za a sa date sai a lura da wato lokacin dawowar jininta, saboda gudun sabawa, wato gudun aukar da su zuwa ga matsala, musamman in ita ce ta farko.
Shi inda ya je ya fi mishi inda ya bari. Haka muke fata, muna roƙon Allah subhanahu wataala ya tabbatar da haka gare shi. Saboda rayuwar shi duka rayuwa ce ta alheri, kowa za ka ji sai dai ka ji alkhairi tattare da shi. Mutum ne da shekarun shi ba su zan yawa ba, amma kuma cike suke daga karatu sai karantarwa, daga karatu sai karantarwa, kyakkyawan mu'amala tsakanin shi da mutane da sauransu. To gashi ya tafi, kuma shi kenan an gama. Ba abin da zai samu sai abin da ya gabatar da kuma abin da zai ci gaba da bin shi na alkhairan shi. Saboda haka wannan ya zama wa masu rai wa'azi, a yi amfani da dama, a yi amfani da fursa. Mutum ya daina ce sai lokaci kaza, sai na yi kaza, sai na yi kaza. Wannan duka ruɗin kai ne. Mutum ba shi da wani lokaci sai wanda ya samu kanshi a ciki yana numfashi. Karka ce sai gobe, saboda gobe ba naka ba ne. Abin da ka samu dama ka yi, musamman abin da ya shafi karatu. Kana saurayi, kana jin ƙarfinka da lafiyarka, za ka iya zama ka yi awa baka je banɗaki ba. Akwai lokacin da haka ba zai yiwu ba. Ba za ka iya zama ka yi awa ba sai ka buƙaci taɓa ruwa, ba wai don komai ba sai don abubuwan baya-baya suke yi. To a irin wannan lokacin za ka dinga samun rauni bayan da ka samu ƙarfi. To kuma duk abin da ya wuce na rayuwarka ni'ima ce, Allah subhanahu wataala zai tambaye ka. Sannan ya kamata a ƙara zage dantse a karatu, musamman samari. Kun ga yanzu wannan idan dattawa suka gan shi za su ce saurayi, kuma gashi ya rasu. To idan babu wasu samarin da suka taso masu yi da gaske, to suwa za su maye gurbin irinsu? Yanzu kafin a maye gurbin wannan mutumin ɗaya, wallahi za a jima. A samu wani mutum ɗaya da zai maye gurbin shi. Duk waɗanda suke irin shi dama su ma suna cike da ayyuka. So shi yanzu da ya tafi, gurbin shi a samu wani wanda zai zama irin shi ya maye gurbin shi, sai ka ga an rasa. In an taru, an taru, sai a kwatanta. Irin wannan ya faru da mu ma ko? To mu kaddara cewa irin wannan idan yana faruwa kuma ba a samun masu maye gurbi, kenan an dinga komawa baya kenan. So ya kamata kowa ya azama, ya ji cewa shi ma mas'ul ne, abin tambaya ne game da al'umman nan, game da addinin nan. Wanda yake yi, ran da Allah ya tashi ɗauke shi ba zai shawara da kowa ba. Allah baya barin wani wai dan wani. Yawwa, idan lokaci ya za a tafi. Saboda haka kai da aka bari, to ka yi ƙoƙari kafin a barka ya zama kana da gammu da ƙarfin wuyan ɗaukar nauyi. Wannan shine abin da muka gada daga malamai. Waɗansu na tafiya, wasu na tasowa, har alheri ya iso mu. To kuma da haka za a ci gaba da wanzar da alherin a cikin al'umma. Wasu na kwanciya, wasu na tashi. Da wannan shine sai wato waɗanda za su zo daga baya su ji labarin, amma ba su ga gurbin ba, ba su ga giɓin ba. Allah ya ji kanshi da rahama, Allah ya sa ya huta, da sauran malamanmu da muka rasa. Allah subhanahu wata'ala ya sa inda suka je ya fi musu inda suka bari. Mu kuma Allah subhanahu wata'ala ya sa mu rayu a musulunci, a imani, a sunna, ya ɗauki rayuwarmu akan